Tare da sallama mafificiyar kima da kamala, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannu da arzikin sake jibantar lamuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa da 'yan magana kan ce fidda kai. Shirin da ya saba wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar shigowa ruwan tare baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu, kamar yadda ke kunshe cikin daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar nan, sashin nan na 39 da ya ba kowane ɗan ƙasa damar tsoma baki akan dukkan wata sabga da yake ganin ta shafe sa. Muddin dai za hakan bisa mutuntawa ya kana da kare mutuncin juna, tare da sanin cewar daga inda damar ka ta tsaya daga nan toninka ta fara. Mu ma kuma lokaci zuwa lokaci mukan gwada cin gajiyar sashi nan na 22 da ya ba mu dama matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafe da tsarin mulkin dimokuraɗiyyar wannan ƙasa. Aminu Umar Hotoro ne yake yin fata da yin Allah ya sayi ta harasan mu kan furta gaskiya ko mai ɗacin ta ko da ku a karan kanmu ne. Ya Allah, kar ka ba mu ikon shakka ko shayin dukkan wani bil'adama da baya shayinka, ka sa mu kammala nutsar linkaya a cikin ruwan nan ba tare da mun yi arba ko da ɗan kada ba. A wani lamari mai kama da cika alkawari ga ma'aikatan ƙasar nan, yanzu haka dai ƙungiyoyin ƙwadago a wasu jihohin ƙasar nan da suka gaza biyan mafi ƙarancin albashi sun tsiri yajin aiki domin nusar da gwamnonin cewar kifi fa na ganin ka mai jar koma. Ƙungiyar ƙwadagon ta ce sun yi yarjejeniya da gwamnonin amma sun gaza cikawa. Ƙungiyar ta ƙara cewar mun yi yarjejeniya cewar za a ba wa kowane ma'aikaci mai matakin albashi na ɗaya naira 77,000, mai mataki na biyu za a bashi naira 73,000 har zuwa ƙarshen mataki a aikin gwamnati. Amma sai ga gwamnatin ta yi abin da ta ga dama, in ji Comrade Ayuba Suleiman, shugaban ƙungiyar NLC a jihar Kaduna. Rahotanni na alamta cewar reshen ƙungiyar ƙwadago reshen babban birnin tarayya Abuja sun ba wa mambobinta umarnin tsunduma yajin aiki bayan da suka gaza biyan mafi ƙarancin albashin. Bayanai dai na nuna cewar jihohin da ko dai ba su fara biyan mafi ƙarancin albashin ba kwata-kwata ko kuma sun yi dungushe sun ƙunshi jihohin Abia da Akwa Ibom da Ebonyi da Ekiti da Imo da Nasarawa da Kaduna da Katsina. Sauran su ne Oyo da Cross River da Sokoto da Yobe da jihar Zamfara da Enugu sai kuma babban birnin tarayya Abuja. Sai dai har yanzu batu mafi ɗaukar hankali a da'irar siyasar wannan ƙasa bai wuce yadda 'yan ƙasa da mahukunta a arewacin ƙasar nan suke ci gaba da yin tofin alatsi ne akan wancan ƙudiri na gyaran dokokin harajin ƙasar da suke ganin muddin ya tsallake to yankin arewan zai faɗa cikin mawuyacin hali. Inda za a iya tunawa a makon da ya shuɗe ne majalisar dattawan ƙasar nan ta yi wa ƙudirin karatu na biyu da hakan ke alamta cewar ƙudirin na gab da tsallakewa, amma tun bayan karatu na biyun da majalisar dattawan ta yi wa ƙudirin da Sanata Barau Jibrin Maliya ya jagoranci zaman ke ci gaba da shan suka a wajen 'yan ƙasa, hususan 'yan yankin arewacin ƙasar nan. Cikin masu wannan suka dai akwai Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari, shugabar ƙungiyar maburgi ta ƙasa, da ta bullo tana cewar 'yan majalisun sun zamo tamkar 'yan amshin shata.
Ba abin da za mu ce ma wakilan nan namu da muka tura ku majalisa don ku kare muna hakkin ku, kare al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kare Kirista, tunda da a ƙarƙashin ku muke. Ku je ku buge da haraji saboda kai kana da wata manufa saboda ka mulki Kano. Ai dama na sha gaya maka kafin malamai su yi ma wazi a ka ni Sadiya Dauda Icen Kaba nace biyu babu za ka yi.
Amma ina ce ya fito ya yi ƙarin haske akan wancan kujerar.
Wace ƙarin haske mu zai ma kirigogo? Daɗi na da wanda ya san Kur'ani ciki da bai da wanda ya san boko zalla akwai bambanci. Kallon ka malaman nan suke kar malamai dama sun ce ya rabi ya Allah, duk wanda da sa hannunsa kar ƙasar nan ta ci gaba, Allah ka hana shi sukuni irin ta siyasa.
Ba ya ce an ba wa kwamiti dama ba ne ya je ya duba domin
Da Allah ya na ji ma suna cewa gwamnonin nan Abba Kabiru su ba sa ƙauna Abba Kabiru su. Me zai ce? An ce shinkafa bai iya rabo ba. An ce su sagagi sun ɗibi shinkafa alhalin shari aka yi musu. Ga inda shinkafa ya fito mu ba ruwanmu. Ga wani sako a Dawakin Tofa inda ake tukwane. Jobe, wannan babban saƙon naka ne. Kana da ƙalubale gwamna, wayannan da ka ba su kwangilan asibitin nan shaka tafi. Mutanen da za su ɗauko tukwane rami ne ba. Lokacin da Jobe ya je yana neman ƙuriyarsu sai da aka tura motan Jobe. Ina ɗan ku na marke cika tsere, kai ma Jobe ka zama cika tsere, kana musu barazana da daloli. Yanzu talaka fa sun gane ka je wannan titin nan. Wallahi wallahi kuka je ku kai kayan akwatunan zaɓe ba za su saurare ku.
'Yan wannan yanki sun rubuta mai a rubuce cewar ga aikin da suke so ya musu.
Sun rubuta sun je kuma da kafarsu. So nawa suna bibiya. Sai an kusa kuma ku zo kuna zuba musu yashi, sun fa gane yaran su ma suna karatu.
Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari, ɗaya daga cikin mata masu yafa jan mayafin amana daga nan jihar Kano.
Jihar Kano kenan da take da Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda kuma shine wannan lokaci ya jagoranci zaman majalisar, har ma ya fito yawa duniya ƙarin haske akan wancan ƙudurin doka da ma dalilin su na yi wa ƙudurin karatu na biyu, inda ya ce majalisar ta bayar da shawarar miƙawa kwamitin kuɗi na majalisar domin yin taza da tsifa da kuma jiyo rayuwar al'umma akan ƙudurin. Amma a iya cewa kalaman mataimakin shugaban majalisar dattawan bai yi wa wasu 'yan siyasar jihar nan daɗi ba, irin su Abba Mai Walda na jam'iyyar NPP da ya bullo yana cewa:
Jihar Kano sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk da dai na ji jawabin Sanata Barau tun daga farko har ƙarshe, amma har ka gama bayanin baka faɗi irin alfanun da wannan harka ta haraji za ta haifa a Najeriya ba. Hasali ma a bayanin ka, duk da kake ƙoƙarin kare kanka, ga yanda na fuskanta illolin kake faɗa ba alfanun ba. Ba don komai ba, Sanata Barau, yau ka bawa al'ummar jihar Kano kunya, domin yanzu ka jawo wa jihar Kano zubewan mutunci a tarayyar Najeriya, amma duk duniya baki ɗaya. Wannan abu bayan Allah wadai da ake da yi a karan kanka a siyasance, ka jawo jihar Kano ita ma baƙin jinin da ya shafe ka ya shafe ta. Yau a wayi gari a ce wai kai kaɗai saboda buƙatarka ku haɗa kai da Ahmadu Bola Tinubu ku kawo wannan alkaba'i tarayyar Najeriya, kuma ba inda za ta shafa sai arewacin Najeriya, saboda a zargin da muke kun yi ajanda da shi Ahmadu Bola Tinubu, za a baka takarar gwamna 2027, kai kuma za ka biya masa buƙatarsa. To bari in gaya ma, da kai da Ahmadu Bola Tinubu, da yardar Allah buƙatar ku ba za ta taɓa biya ba.
An ce fa wannan abu da kuke zugugutawa kawai kambaman zulaƙe ne irin naku, saboda bambanci na ra'ayi na aƙidar siyasa da kuke da shi tsakaninku da shi wannan sanata na arewacin Kano.
To amma ba ma maganar Kwankwasiya ba, ni kaina nan da kake gani na, in dai har siyasar Barau za ta bani tsoro, to shaddar da zan je kantin Kwari na siyo ta sabuwa in ɗinka ta ta koma tsimma, to siyasar Barau za ta bani tsoro. Ai siyasar Barau kamar gishirin Andres ne, siyasar Barau ai ta riga ta lalace. Ai ga duk wanda ya ji Barau, ya ji 'ya'yan gidansa a wannan satin, ya riga ya san cewa Barau shi da motsi a siyasa har abadan abadina.
Matashi Abu Mai Walda daga nan jihar Kano. Tun kan akai da nisa kuma sai ga majalisar dokokin jihar nan ta ce sun yi wa dokar karatun ta nutsu, sun kuma gano cewar babu wani abu da zai amfani yankin arewacin ƙasar nan face koma baya. A saboda haka ne ma majalisar take Allah wadai da dokar, kuma za su yi dukkanin mai yiwuwa domin ganin sun yaƙi dokar, in ji shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar nan, Honorable Lawan Hussaini Ceɗiyar 'yan gurasa.
Gyara dokokin haraji da gwamnatin Tinubu take neman yi plan ne kurum na a tauye sashen da muka fito, arewacin ƙasar nan, domin tsari ne wanda yake kawai za a ringa raba abin da aka tara na wannan harajin VAT din bisa mai ka samu. Jihar Lagos kadai in an bi wannan tsari za ta ringa samun abin da ya haura kashi 60 zuwa 70 na gabaki ɗaya abin da za a raba a ƙarshen wata, domin manyan kamfanonin ƙasar nan, bankunan ƙasar nan, kamfanonin sadarwa na Najeriya gaba ɗaya, MTN, Airtel, Glo da sauransu, manyan kamfanoni irin su Dangote Refinery, kamfanonin BUA da Dangote Group of Companies, da duka headquarters su da headquarter bankunonin Najeriya gaba ɗaya a can ciki. Duk abin da aka samu na wannan VAT, ko da a Kano ne, headquarter ake zuwa a saka. Don haka ƙarshen wata an ta yi za a tara a ga mai Lagos ta tara, mai Kano ta tara, mai Yobe ta bayar, mai Jigawa ta bayar, wanda sai ka ga in an ƙare ba za su iya ba da wasu daga cikin wannan jihohi, ba za a samu kashi 2% na VAT ɗin da aka bayar a Najeriya ba. Haka za a raba wannan kuɗi. Wannan tsari tauyaya ne, cutuwa ne gare mu, kuma mu ba za mu bari. Kuskure ne a matsayin mu na wakilan mutane mu ja bakin mu mai shiru. Don haka muka soki abin gaba ɗaya, muka kuma yi kira, muka nuna kin yarda da amincewa, kuma muka kira ga 'yan uwanmu 'yan majalisun dattawa da na tarayya da kada su kuskura su da wannan kudiri da ya tsallake karatu na biyu a majalisar dattawa ya wuce a yi doka a kansa. Mu mutanen Kano ne, wakilan mutanen Kano, ba ma goyon baya. Yin wannan doka cuta ne, karya mana tattalin arziki ne, ƙara mana fatara da talauci ne a nan sashenmu na arewacin Najeriya, ƙara mana tsari ne na rashin tsaro, lalata mana ilimi ne da dukkan sauran sassa na rayuwa. To mun ɗaga murya sosai a batun, Yan uwa da suka bada gudunmawa duka sun yi kira da cewar majalisun dokoki irin namu na Kano ɗin nan da shugabannin majalisun dokoki, wato speaker da su haɗu tare su ba da irin wannan sanarwa jimlatan cewar mu sashen arewacin Najeriya wannan doka bata mana daidai ba, bata dace da buƙatar mu ba, cutuwa ce a gare mu, ba mu yadda da ita ba.
Honorable Lawan Hussaini Chedaren Gurasa, shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar nan kenan. A wani salo kuma na ɗaukar matakin gaggawa, tun majalisar wakilan ƙasar nan ta ɗage yin muhawara a kan gyaran dokar harajin da ta shirya gudanarwa a wannan ranar Talata. Hakan kuwa ya biyo bayan matsin lamba da majalisar dokokin ƙasar ta sha daga gwamnonin yankin arewacin ƙasar nan 19. Jaridar Punch ta rawaito cewar dakatarwar na kunshe ne a cikin wani sako da a kawo majalisar Dr. Yahaya Ɗan Zaria ya aika wa 'yan majalisar. Daga cikin waɗanda ke adawa da wannan ƙudurin dokar dai akwai 'yan majalisu 48 da suka fito daga yankin arewa maso gabas, sai 'yan majalisu 24 na jihar nan da kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto, Sanata Aminu Waziri Tambuwal. Sai dai ba ga iya 'yan jam'iyyun adawa ne kaɗai ba suke sukan lamarin, hatta 'yan cikin gidan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar irin su Rufa'i Jangul Rimin Kebe sun ce dama sun san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya tun a kamun ludayin farko na jam'iyyar tasu.
Zafi rana inuwa ƙuna, ku duba ku gani irin halin da al'umma suke gabaki ɗaya. Ba kwa wani tunanin yadda za a bi hanyoyin da za a sauƙaƙa al'umma. Shikenan haka za a ta tafiya wannan jam'iyya. Anya kuwa ka duba man fetur ɗin nan fa, har yanzu fa har kullum ta mahauce wai ana cewa wai jiya iyo jiya iyo. Har yanzu ka duba ka ga fa wannan da ya riga ya sauka kwanan nan ba da jimawa ba, wai har talakawa an fara waiwayan cewa wai har da shi fa. To wannan muna gaya ma jagora, wannan abin da wannan yanayin da ake ciki, mai girma Asiwaju, billahi lazi ka ji tsoron Allah. Ya kamata koki-kokin al'umma ku sauƙaƙa al'umma, amma yanzu ku duba halin da ake ciki, wai ana wata jita-jitan cewa wai za a zo a ƙara wani haraji a ƙasa. To ya kamata ku shiga taitayin ku. Kun ga wannan kujera da al'umma suka zaɓe ku, lokaci zai yi fa al'umma za su zo su canza muku fa tunani.
Baka ganin masu ruwa da tsaki a wancan batu a majalisar tuni sun fito sun yi ƙarin haske dangane da batun shi wancan gyara na haraji baya kamar yadda kuke tunani ba?
Ta Bahaushe ya ce daɗi na da gobe saurin zuwa. Allah ya ji kan Gali Umar na Abba, lokacin da Obasanjo yana kan gadon mulkin sa yana wannan, shi kaɗai ya tada hankalin Obasanjo a ƙasar nan, ba wanda bai sani ba, yana kakakin majalisa. Ku 'yan majalisu sai yanzu ne wai za ku ke da damar da za ku ce za ku iya wani abu. Kuna kallo ba ƙaƙaba wannan subsidy ɗin fa, aka zo aka makala mana wannan maganar canji na kuɗin nan fa, kuna kallo ba a garin nan yanzu sai da aka faɗo wata tenuwa ce da kuke ganin cewa za ta taɓa hajar ku, shi da kuka ci akan wannan abun. To wancan abubuwan da aka riga aka yi tashin gauran zabo shikenan ruwa ta sha. To ya kamata in dai magana tsari na gaskiya, kuna magana kishin ƙasar ce a gaban ku, hau wannan subsidy ɗin da maganar wannan abubuwa ya kamata ku yi komai a kansu, amma batun ku zuba ido a kai wannan ba zai fayu ba.
Me yasa kullum kuke mai da hankali akan ko ke zungura wa'ancan 'yan majalisu naku na jam'iyya, kuma kun ku koma ku ci gaba da yi wa gwamnatin addu'a akan irin abubuwa da suka a gaba, musamman wajen gyaran farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan?
Magana na gaskiya, magana tattalo arzikin ƙasa, Allah ya albarkace mu da arziki a Najeriya. Arzikin da yake Najeriya, wallahi Allah ya riga ya mana arziki. Ba iya abin da za mu shugabanni ne muka riga muka samu waɗanda ba sa tausayin ƙasar. A ce wai mutum ɗaya ne zai zo lokaci ɗaya zai kwashe kuɗin al'ummar ƙasar nan shi kaɗai.
Rufa'i Jangul Rimin Kebe. Da kalaman na Rufa'i Jangul ne kuma za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Minjibir da al'ummar wannan yanki suka shigo da wani ƙorafi akan aikin hanyar ta 5 km da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ke yi a faɗin ƙananan hukumomin jihar nan 44. Hakan ce ma ta sa Bafa Minjibir ya bullo yana godewa gwamnan.
Ta wannan aikin abun alkhairi da mai girma gwamna ya mana, wannan titi ya ɗauko tarihi tun daga lokacin mai girma Kwankwaso, aka zo aka ba da wannan titin hannu biyu, kuma aka ba duk wani compensation da ya kamata na hakkin al'umma an biya na kan cewa za a zo a yi wannan aikin na hannu. To kuma duk inda aka ba da wannan aikin hannu biyu, wanda muke tunanin cewa mai girma gwamna bai san da wannan matsalar ba, tun da dukkan makotanmu da wanda aka ba da wannan titunan duka hannu biyu ake yi. To amma kawai sai gashi mun waye gari mun ga cewa ana nema ma an zo ma an fara yin hannu da ɗaya. To a bisa kuma duk wannan wanda suke yankin nan ba wanda ba a biya diyarsu ba, an riga an biya, ba wani wanda yake bin gwamnati naira ɗaya. To amma mu bisa zargi muna zargin cewar akwai hukumomi na garin wanda ina ganin cewa su suke tabbaki da wannan yan kwangila suke nema su maida da wannan aikin shine hannu ɗaya. Kuma shine da wannan muke kiran mai girma gwamna a bisa wannan abin alkhairin da ya mana, muke godiya, muke ƙara jinjina, ko muka zo muka wannan tafiyar 100% Ɗari muke neman kokon cewa da ai ko a zo a kalli wannan titin da ake yi a wannan karamar hukumar Minjibir, ya aka ba shi, kuma da ya ake gudanar da wannan titin, da mutanen karamar hukumar Minjibir wallahi murna ake da san barka da addu'o'i, domin ana yin Kwankwasiya ana yaba mata dubu bisa dubu. Wasu masu Qur'ani suka yi na gobe da Allah ya dafa mai girma gwamna a bisa wannan abun alkhairi na binni da za a damar da karamar hukumar Minjibir, kamar yadda muka ga wasu sassa sassa an yi wannan ayyukan suna jin daɗi. Mun fito ga wannan roman da ya turo gare mu, to amma kasan kuma ana gudanar da wannan abubuwan.
Wannan aiki da mai girma gwamna ya dawo da shi ake yi, kun tabbatar da cewar da a baya an biya dukkanin wani haƙuna na waɗanda gidajensu ya shafi wannan kan titina?
Eh, wannan mu muna da yaƙini da tabbas, kuma mu a gaba ne mun ga cewa duk inda ya shafi cewa titin nan za a taɓa daidai da mita 1, mai girma ko Kwankwaso ya biya wannan compensation na wannan titin. A halin yanzu babu wani wanda zai ce wanda aka sa mai lambar nan, ba wanda zai ɗauki keke ko mutum da ya ce ba ya biya shi hakkinsa na wannan compensation ɗin wannan wajen ba. Bature ya zo ya gindaya da komai, an rubuta shaida da komai da komai. To daga baya ga yadda zai hanya, sai ga shi ko mun ga cewar abin an zo an canja shi. To shine muke tunanin cewa mu muke bisa zargi da kan cewa ko wasu jagorori ne wanda su suke ne ba dan wannan abin alkhairin da mai girma gwamna ya, domin mu yana da imani, mun yi imani da cewa daga wajen mai girma gwamna a hannu biyu, to kamar yadda muka gani a wasu local government.
Baffa Minjibir daga yankin karamar hukumar Minjibir, la'alla kuma irin waɗannan ayyuka da gwamnan ke yi wa Kanawan Dabo su ne yasa yake ci gaba da shan yabo daga Kanawan Dabo, har ta sa Adamu Abdullahi Albasu ya bazamo yana cewa waldan Abba.
Yi wa mai girma gwamna godiya bisa yadda ya baiwa ƙungiyoyin matasa tallafi na kayayyakin wasanni a cikin satin nan, ƙungiya sama da 600 mai girma gwamna ya raba wa kayan wasanni kala-kala. Kaga wannan wani abu ne na motsa tafiya, na kyautata matasa. Matasan nan su ne jigon tafiyar jam'iyyar nan ta NNPP, su ne suka kasa, suka tsare, suka tabbatar da gwamnatin nan. To mai girma gwamna ya kyautata matasa, mun ji daɗi, mun gode. Ina so in yi amfani da wannan dama in gode wa mai girma ɗan majalisar mu na jiha, Alhaji Musa Tahir Hungu, bisa yadda ike yin ayyukan alheri a ƙaramar hukuma Albasu, ike taɓa zuciyoyin matasa. Alherin mai girma ɗan majalisar jiha Musa Tahir Hungu bai tsaya a Albasu kawai ba, duk maƙotanmu irin ƙananan hukumomin Gaya da Takai. In godewa wani babban jagora a ƙaramar hukumar Albasu, shine mai girma Sunusi Gwamna Panda. Wannan bawan Allah ya riƙe jam'iyyar NNPP shekara 3 a baya ba mu da gwamnati. Yanzu Allah ya tabbatar da mai girma gwamna da jam'iyyar NNPP, to an bar mai girma Sunusi Gwamna a ƙasa, ba da mukamin komai. Don haka mu a ƙaramar hukumar Albasu yanzu duk wata kujera da za ta fito a ƙaramar hukumar Albasu muna buƙatar a baiwa ita mai girma Sunusi Gwamna, domin mutum ne wanda yake da kyautata wa matasa, irike matasa da mata da yara. In yaba wa shugaban jam'iyyar NNPP na Kano ta Kudu, Wada Ibrahim Daho, bisa yadda yake da ƙoƙarin jajircewa wajen fiskar ɗabbaka sha'anin mai girma gwamna a ƙaramar hukumar Albasu. Shugaban jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Albasu, Alhaji Audu Ali Faragai, shi ma mutum ne wanda ba dare ba rana mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Albasu ko ina iya zuwa domin haɓaka ayyukan jam'iyyar NNPP a jihar Kano.
Adamu Hamdullahi Albasu daga yankin Santoriyar Kano ta Kudu. Shi kuwa matashi Mustapha Mamman Bature, lakabin Mustapha Jarfa, shigowa ruwan yayi yana wani karatu irin na siyasa da ya ce Allah ma yana son masu kyauta, amma ba tare da hannunsu na hagu ya sani ba, amma masu idan riya su sani fa burinsu ba zai cika ba.
Barau Jibrin mai neman gwamna a jihar Kano, wanda nake ta addu'a, nake roƙon Allah, Allah karka bashi gwamnan Kano.
Me dalilin ka yana ce yana addu'o'i?
Ai mutumin kirki ne, kuma mutum ne mai tausaya mutane, mai kuma mai kyautatawa mutane. Amma ka san yanzu yanda maryata suka yi yawa a ƙasar nan, da maryata da ita da shi, mutane maza da mata suka koyi in za su yi abu su dai kawai dan a ce suna yi, ko kuma dan a ce su masu yi ne, da wanda kuma zai yi dan Allah.
Amma ba siyasa ba ce, kowa yana yi ne domin al'umma su sani wala Allah shi ma akwai ranar biyan buƙatar saka.
Siyasa ta hana mu riƙe addinin musuluncin mu kai da fata? Ai ba ta hana mu ba. To amma kaga kamar mu yan ƙaramar hukumar Nasara, tun da na ce ma na yi a yanar gizo gizo da nake nunawa nake faɗi, ai ba Barau ne ya faɗa. Mamakin da nake, mu yan siyasan mu da muke daga ƙaramar hukumar Nasara.
Me ka faɗa? To wani zai ce me ka
Ina faɗi ne akan wancan titin da ake yi daga kwanar Zaura zuwa Tudun Murtala. Kaga ba na ce maka daga kwanar Zaura zuwa Bela ba ne, ko na ce ma daga kwanar Tifa zuwa Dakata ba ne. A'a, ya kamata in mun gani mai zazzari sosai, mu tashi tsaye kuma mu yi waɓasa. Da ake ta cewa Barau Jibrin shi yake wannan titin, kaga ai ƙarya ne, ba shi yake yi ba, ba kuma faɗa ba, kuma.
Da shi ne yake yi ma sai kaga signboard na gwamnatin tarayya. Ai hanya ne da yake jibalantan mutane, sai mai kamfanin takin nan yake yi wannan hanyar dan shi a ra'ayin kamfaninsa ya ci gaba. Dan da irin wannan mutanen ba mariyata ba, da kanan kanta ba haka za ka ga lissafi.
Da shi baran ya fito ya ce muku shi yake wannan hanya ne a baya kuma kusantar
Mutane ne suka dinga kai su da baki wallahi, saboda kaga a hirar da ya yi ta wannan satin ya yi kira ga talakawa akan su daina biye wa propaganda. To amma shi shine gwanin yinta, kaga har ya samu gaɓoɓin da zai iya kiran talakawa dan su guji wannan yada shi da yake yada abubuwan da yake yaban malamai da suka mai da kwalejin can, suka mai da jami'a can, da wannan ta zama jami'a. To kaga ai ya bada misali da malaman. To malamai yanzu da suka zuba ido suka samu matsalar da kowane irin yaro ko yarinya ma za ta iya magana akan malami, saboda biye ma irin wancan tsarin na rashin gaskiya da rashin amana.
Mustapha Mamman Bature, jagoran ummati. Gusawarsa yake da wuya sai ga Musa Zankam Zaitawa ya marauce mu da yabo ga Excellency Abba Kabir Yusuf, har ma yake wani fata na gari da akan ce lamiri.
To mai girma gwamna, alhamdulillah, irin ayyuka da kake bujurowa da su a jihar Kano, babu abin da za mu ce sai dai mu ce muna godiya, kuma da waɗansu albishir albishir da kake yi wa al'umma wanda za su fito a wannan sabuwar shekara. Mai girma gwamna, babu abin da 'yan jihar Kano suke marari su gani illa iyaka Allah ya maimaita mana wannan shekara hudun ta ƙara zama shekara 4. Wannan shine babban fatanmu.
Abokan hamayya 'yan APC suna cewa fa 2027 ɗin nan abubuwan da kuke yi a ƙarƙashin gwamnatin su ba ma sai sun yi wani gangamin yaƙin neman zaɓe ba, cikin ruwan sanyi za su koma kan karagar mulkin Kano.
Irin sayyi'ar da suka aikata mutanen nan, wa yake fatan su dawo jam'iyyar APC? Da Ganduje da ahalin Ganduje baki ɗayansu na jam'iyyar nan ba wanda yake buƙatar su je su dawo man biyu. Kana ganin yadda mai girma gwamna yake tiritiri akan harkar lafiya, kana ganin yadda mai girma gwamna yake tiritiri akan harkar ɗalibai. Yanzu ma yana Indiya, yana can yana ƙoƙarin yaya za a yaye ɗaliban da aka tura waɗanda za su je su yi karatuttuka daban-daban domin su zo su ciyar da jihar Kano gaba. Wannan abubuwa su muke buƙata. Ka ci gaba da ayyukan da kake yi, aikinka yana kyau, kuma 'yan jihar Kano sun tabbatar da cewa an kawo sahihin gwarzo. Da haka ma muke amfani da wannan gaba mu huyi ka bincike shi, ya aikata sayyi'a sayyi'a kabira.
Dan gwagwarmaya Musa Zankam Zaitawa kenan. Da wannan ɗin kuma mu ɗauki wasu kalaman jan hankali da ke fitowa ta bakin dattijo Alasan Garba Yasa na jam'iyyar APC.
Mu dattijawa ne waɗanda na NEPU na PRP na yanzu, kuma abinda duk za mu yi muna jan hankalin yara matasa. Kano garin Malami ne Kano ce, garin Abba Mai Kwaro, garin Malawan Dambazau, garin shi kansa Tanko Ya Kasai. Waɗannan kawai in an faɗe su a Kano an tabbatar cibiyar siyasar Arewa ta ƙare. Amma idan ka duba za ga akasari matasa ba su iya siyasa ba.
Me ya faru a wannan lokacin muke ganin su matasan ba su iya siyasa?
Ina gaya maka, maimakon na samu dama ina son cewa wani mutunci ko wani mukami ko wani abun nan ina da shi Allah ya bashi, ina son cewa mutunci na rasa, sai ga dama ta wannan abun da kuke kirarin an samu da yancin ɗan adam. To ina tabbatar maka da cewa mu kiyaye sharra a gurin duk maganar mu.
Ba ka ganin watakila suna amfani da kafofin ne domin isar da wani saƙo ko kiraye-kiraye ga su shugaban da suke mulka al'umma akan wani al'amari da suke ganin ya kamata a gyara?
Yanzu baka ganin rikodin kake yi? Rikodin ɗin nan shekara 1000 in ka buɗe maganar da kai ta ce, balantana wanda ya halicce mu ya samar da wannan magana ce. Iyakar magana a gwamnati, kowace irin gwamnati ce, tsaro, ruwa, wuta, kasuwanci, aikin yi, sana'ar hannu, mutunta juna, addu'a, ka gane ko, noma. In an yi wannan gwamnati shi kenan. To wannan a tsaya matasa su ta kira akan wannan su samu yancin kansa, gwamnati ta duba ta ga cewa wannan shine gaskiya, matakin gaskiya da za a bi.
Ba kwa so kenan idan an ga inda gwamnati ya kamata ta yi gyara a ba yi mata, a ba ta shawara ko a yi tasani akan alamar?
Ana gaya maka tsohon ɗan siyasa ne ni. Ai a kamfen ɗin da kai kake neman idan ka ya rufe kake neman mulki. Kai faɗi wasu abubuwan da za ka yi ko da ba za ka iya ba ka faɗa. To masana sai su rubuta lokacin da ka samu wannan madafun mulki. In ba ka yi ba kanka za a hau akan wannan abu. Kaga ai ba haramun ne ba abin da ka faɗa in faɗa. Abin da kace za ka yi ba ka yi ba in faɗi ba ka yi ba. Saboda haka na dage a APC domin ni halaye na da kake gani halaye ne irin na Kwankwasiya, domin mai shi kansa mai girma Kwankwasa ya san.
Dattijo Alasan Gabar ya sana jam'iyyar APC alawa irin ta da suka ga siyasar jiya suke kuma ganin ta yanzu, muke musu fatan ganin ta gobe.
Yanzu kuwa nan za mu ban kwana da kuta cikin wannan shiri na iya ruwa fidda kai. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Abubakar Adamu Rano da jagoran sashen al'amuran yau da kullum Rulwanu Idris Malikawa Garu, yan uwa abokan aiki Binta Idris Yola, Shafi'u Abdullahi Fanshekara da Badi'a Ibrahim Muhammad Indabawa, Amir Umar Hotoro na jagoranci gabatarwa a wannan lokaci ke fatan Allah ya sa da mu da dukkanin alkhairansa na baukwalau.